والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa mata da muka haɗu a farfajiyar wannan taro mai albarka, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta ‘yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu girma iyayen amarya, mai ɗakin gwamnan jihar Katsina tare da ‘yar uwanta, masu girma iyayen amare, Her Excellencies da suke wannan guri, manyan baƙi tun daga mataki na ƙasa har zuwa mataki na jihohi daban-daban, ‘yan uwa da dangi da abokan arziki, malumanmu, iyayenmu da sauran mahalarta wannan taro duk da muke cikin wannan ɗaki, ina mana dukkanin fatan alkhairi, ina kuma fara mana da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu domin shaida yini da kuma walima na wannan aure, amarya Aisha Dikko Radda tare da angonta Ahmad, wanda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a cikin wannan auratayya. Allah ya azurta su da alkhairin da ake nema a gidan aure, ya kare su da abin da ake nema a gidan, ake neman tsari da shi a gidan aure, kuma ya azurta su da zuriya tayyiba. Maudu'in da aka bani shine magana akan tarbiyyar yara a gidan aure. Ina jin zai ɗan iya zama wataƙila daban yadda aka saba. Duk sanda aka zo ana walima ta aure, abin da ake tunatarwa a kai shine zallan zamantakewar aure. To amma fa al'amarin aure tafe yake da al'amarin tarbiyya. Domin duk sanda aka yi maganar aure, in an tashi za a yi wa ma'aurata addu'a, za a yi musu fatan alkhairi, ana yin addu'a a ce Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuriya tayyiba. To ashe wannan zuriya ɗin tana daga cikin ribar da ake fata kuma ake buri ya zamanto ma'aurata sun samu. Tsarkakakkiyar hanya ɗaya kenan tun da ta rage ma wa wannan al'umma ta wanzuwar zuriya a cikin abin da addinin Musulunci ya ba da dama, wato aure. Shi sa duk inda aka samu auratayya daga dukkanin ɓangarori, buri ake yi a wayi gari a ce gashi an samu ribar aure, ma'ana ‘ya'ya. To su kuma ‘ya'yan nan ba wai kowane irin ɗa ba ne yake iya zamantowa abin alfahari a wurin iyaye. Ba kowane irin ɗa ba ne ba ake samun nutsuwa da shi da farin ciki kuma ya zamanto sanyin idaniya. Uwa uba, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure domin ku hayayyafa, saboda ranar gobe kiyama in yi alfaharin tarayyar ko yawan al'ummu da sauran annabawa ko da sauran al'ummu da suka gabace. Tazawwaju alwaluda alwaluda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Sai malamai suka ce ba kowane irin ɗa ba ne in ya kasance a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zamo abin alfahari. Ɗa na ƙwarai, ɗa nagartacce, ɗa wanda ya kasance akan hanya ta ƙwarai, wanda ya samu ingantacciyar tarbiyya ta sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, shine ɗa abin alfahari. Magana akan tarbiyya babu ce mai faɗin gaske, ya fi ƙarfin taƙaitaccen zama irin haka ya zamanto an game abin da ake so a gani. Kai, ina tsammanin ko ɓangare ɗaya aka ɗauka, lokacin ya yi kaɗan da a ce an game abin da ake buƙata. Sai dai abin nan da Hausawa suke cewa, da babu gwanda ba daɗi. Kaɗan ɗin da za mu faɗa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu tunatar da juna abin da zai zamanto alkhairi ne a gare mu. Lokaci na taƙaitacce ne, don haka gaɓar magana da zan yi magana a kai wasu abubuwa ne waɗanda suke masu muhimmanci a kan sha'anin tarbiyya, wanda za su taimaka mana a matsayinmu na iyaye waɗanda suke masu tarbiyyantarwa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana amanar waɗannan ‘ya'ya. Duka waɗannan abubuwa ba su wuce daga menene koyarwar Manzo sallallahu alaihi wasallam a kai ba, wanda daga ciki aka rubuto su. Abu na farko wanda zai taimaka miki a matsayinki na uwa mai tarbiyya, tun farko ki san cewa nauyi ne ya hau kanki. Wannan tarbiyya ba wai abin da sai kin ga dama za ki ba ne, ba wai abin da sai na yi ra'ayi zan yi ba, ba sai na ci na ko zan dama yadda na ga dama ba, mas'uliyya ce, ma'ana nauyi ne Allah ya ɗora miki. Ko Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin ku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan wannan abun kiwo da aka ba ku. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ki da ɗa, ya azurta ki da ƴa, ya azurta ki da ƴaƴa, naki ne da kika haifa ko kuma riƙon su kike yi an baki a matsayin amana. Wallahi ki sani Allah zai tambaye ki akan wannan.
Sanda kike jin wannan nauyin, kike jin cewa ga wani haƙƙi da Allah madaukakin sarki ya ɗora miki, to sa'ilin nan za ki tashi haiƙan ki yi ƙoƙarin yin abin da ya kamata. Me abin da ya kamata? Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Menene a cikin wuta? Yace wa quduhan nas wal hijara. Makamashin wannan wuta ba wani abu ba ne ba face mutane da kuma duwar wasu. Da haka ashe an gaya maka aikin da yake kanka, ka yi ƙoƙarin ka tseratar da iyalanka da duk wani wanda yake yana ƙarƙashinka, hakkin tarbiyyarsa yana wuyanka, a matsayin ka ba shi kariya, ka ba shi kyakkyawan tarbiyya, ka nuna ma hanya da ba zai faɗa ya kasance cikin wanda za su zamanto a cikin wuta ba. Hanya ta biyu ko abu na biyu wanda yake mai muhimmanci shine samar da ƙudwa hasana, kyakkyawan abin kwaikwayo ga waɗannan 'ya'ya. Zamantowa madubi na gari wanda yaran za su dinga haska rayuwarsu a kai, za su dinga haska suna kallon menene iyayen suke yi suna bin bayansu. Ɗan adam yakan zamanto ya samu tasiri da abin da yake gani ana aikatawa a gabansa sama da abin da ake faɗa. Da haka in kina so ki samu nagartattun 'ya'ya to ki zamo managarciya. In miji yana so ya samu nagartattun 'ya'ya to ya zamanto managarci. Shi sa a nan sai mu fahimci hikimar addini da Allah madaukakin sarki ya sanya a sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Matakin addini shine abun izina sama da komai lokacin da aka zo neman auratayya, lokacin da aka zo zaɓen abokin rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In an zo neman auren 'ya'yanku, wanda kuka yarda da addininsa, wanda kuka yarda da ɗabi'arsa, to ku aura masa. Sannan ya gaya mawa mazaje irin yanayin da za su iya zaɓen matayen aure a kansa. Ana iya auren mace saboda kyawu, ana iya aurenta saboda dukiya, ana iya aurenta saboda matsayi, ana iya aurenta saboda asali, ana iya aurenta saboda addini. Amma sai manzo Allah ya ce, fadfar bi dhati dini taribat yada, ka zaɓi ma'abociyar addini. Sanda ya zamanto da miji da mace sun haɗu akan addini, suna ƙoƙarin kamanta addini, to wannan 'ya'ya da za a haifa ana sa ran cewa za su kasance na ƙwarai, saboda suna kwafa ne daga abin da suka buɗe ido suka ga iyayensu suna yi. Da haka duk abin da kika san babu kyau, ko da kin jarabtu da aikata wannan abun, to kar ki bari ƴaƴanki su dinga ganin wannan abun, domin za su ɗauka daga gare ki. Ko kin hana su ba za su hannu ba, saboda suna ganin ke ɗin kina aikata wannan, su ya za a ce musu kuma kar su aikata wannan. In kina kula da sallah, da an yi sallah ki tashi ki akan lokaci, yaran ki za su koyi haka. In kina mai gaskiya, ki faɗi abin da aka yi, abin da ba a yi ba, ba za ki goyi bayan sa ba, ba za ki karya ba, yaran ki za su koyi haka. In kina girmama mahaifinsu, kina darajta shi, 'ya'yanki za su koyi haka. Duk abin da kike yi na alkhairi 'ya'yanki za su koya. Kamar yadda shi ma namiji haka ne, idan ya zamanto mai kula da sallah, mai zuwa masallaci akan lokaci, ya kama hannun yaransa ya tafi da su. In za ku raya zumunci ku yi da yaranku, in za ku yi ayyuka na addini ku yi da yaranku, in za ku yi ciyarwa, in za ku yi taimako, in za ku yi duk wani abu da sada zumunci da sauran abubuwa ku yi da su. To sai su taso suna ganin wannan abin a matsayin madubin rayuwarsu, yana naso a jikinsu. Sa'ilin da in sharri ne, shi ma haka za su faɗa. Wani mai waƙe yana cewa, masha tawusu yawman bi ikhtiyari fa qallada shakla mishyatihi banuhu fa qala ala ma takhtaluna qalu bada'ta bihi wa nahnu muqallidun. Wai wata rana Ɗawusu yana tafiya cikin ƙafafa, sai kalli ‘ya'yansa sai ga suna wannan tafiya cikin ƙasaita, cikin ƙafafa, sai ke cewa, wai me yasa kuke wannan tafiya haka wadda take cike da nuna girman kai da isa da izza? Sai suka ce, bada'ta bihi wa nahnu muqallidun. Mun gani kana yi ne, shi sa mu ma muka yi. In har kana so mu bari, to kai ma ka daina yi, sai mu daina kwafarka. To wannan yana nuna ashe kenan ‘ya'ya suna kwafa daga abin da yake na iyayensu. Da haka ku zamanto wa ‘ya'yayenku kyakkyawan abin kwaikwayo. Sannan ku samar musu wasu mutane waɗanda suke nagartattu da za su zamanto musu role models a cikin rayuwarsu. Kada ku bar su da kallace-kallacen TV da kallon mutane waɗanda suka yi fice a duniya, suka yi shuhura ba akan abubuwan alkhairi bai zamanto su suke burge su, su ne madubinsu, su ne allon kwaikwayonsu, mafarkinsu ya zamanto wa'innan suke ganin cewa su ne suka ci gaba a rayuwa. Me wannan ya yi, me ya yi karatu, wane mataki ya bi, wane kaza, wane kaza, yana so ya kwaikwaye shi. Ku saman musu Madubi wanda zai zamanto nagartacce saboda su ɗora rayuwarsu akan kwaikwayo domin da wannan ne za su zamanto ‘'ya'yaye na ƙwarai. Abu na uku shine tarbiyya sai da haƙuri, tarbiyya sai da juriya, tarbiyya sai da dagewa, tarbiyya ba ta rago ba ce ba. Kar mu ce in an ɗauka tarbiyya mu ɗauka wai ana magana ne akan kulawa da ci da sha da tufatarwa. Muna magana ne akan kula da ɗan adam gabaki ɗayansa, domin addinin Musulunci bai sanya ma sunan kulawa ta fannin ci da sha a matsayin tarbiyya ba. Akwai tarbiyyar hankali, akwai tarbiyyar tunani, akwai tarbiyyar addini, akwai tarbiyyar aƙida, akwai tarbiyyar mu'amala. Dukka wannan suna cikin ɓangarorin tarbiyya da kowanne aka ɗauke shi zama yake buƙata, kuma faifai ne mai faɗi da malamai suka yi mana fashin baƙi a kai. Da haka in kina tarbiyyantarwa, to haƙuri ya ganki, dole za ki juriya domin aiki ne da babu ritaya. In kina yi, kina yi, duk girman ɗanka, manya suna cewa yaro bai girma a gaban iyayensa. In dai an haife ka, ko shekara nawa za ka kai, in an ga kayi ba daidai ba za a ce maka gyara. Shi sa aka ce wanda ba yi da wanda zai ce mai ya gyara ya bane. Ashe kenan iyaye ba sa ritaya aikinsu na tarbiyyantarwa da gyara. Don haka dole sai an yi haƙuri, an yi juriya akan wannan aiki da ake yi. Abu na gaba shine zamanto mu'amalanci ‘'ya'yayenmu da ƙauna da soyayya a cikin zamantakewar mu. Na'am, rayuwa ɗan adam yana buƙatar soyayya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya zuciyar ɗan adam tana rayuwa, tana samun nishaɗi, tana samun kwanciyar hankali gwargwadon yadda take samun soyayya da jin ƙai da kulawa. Lokacin da muka bar zukatan ‘'ya'yayenmu babu wannan soyayya, babu jin ƙai, ba za mu samu abin da muke so daga gare su ba. Wata rana wani balarabin ƙauye ya zo wurin Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzo Allah ya sumbaci ɗaya daga cikin jikokinsa na gurin Nana Fatima. Sai ke mamaki, tambaya sai ce, kuna sumbatar ‘'ya'yayenku? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi eh. Sai ce ina da ‘'ya'ya 10, amma ban taɓa sumbatar ɗaya daga cikin ‘'ya'yana ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu man la yarham la yurham. Wanda baya jin kai baya tausayi, shi ma ba za a yi mishi wannan ba. Ashe kana so ka samu ‘'ya'ya nagartattu wanda za su ƙaunace ka, in ka kai matakin girma za su tausaya maka, in ka kai wani mataki da kake buƙatar taimako da tallafi za su yi maka, to ka fara musu su ma tun daga lokacin da suke ƙanana. Ka nuna musu soyayya ta hanyar kulawa da al'amuransu, ta hanyar damuwa da abin da ya dame su, ta hanyar nema musu mafita akan abin da ya shige musu duhu. In suna cikin wani yanayi ko ba su faɗa ba, ki sa lura ki gane ɗana ko ‘'yata wance tana buƙatar tattauna, musamman ‘'ya'ya mata wanda zukatansu suke masu rauni, suke buƙatar kulawa da tattali wanda yake sama da na ‘'ya'ya maza. In kika ƙyale ɗiyarki baki cike mata gurbin wannan buƙatar a cikin zuciyar ba, to za a samu matsala. Kisan ta fara tasawa, abu kaɗan a waje sai ya ruɗe ta. Wani da ya zo da ɗan daɗaɗan kalmomi da kaza da kaza sai ya janye miki tunaninta, ki rasa ya aka yi, ki dinga ganin kamar an juya da kwakwalwarta ne, bayan ke kika barta da yunwar abin da take buƙata, shi kuma ya ƙosar da ita wannan, sai ki rasa kan gadonta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yara tun suna ƙanana yake nuna musu soyayya da tattali da kulawa. Dubi hadisin da aka gaito mana, ya ɗauki jikarsa ta gurin Nana Zainab radiyallahu anha, Umama radiyallahu anha, ya fito da ita masallaci tana hannunsa. Zai yi sallah tana tare da shi, in zai yi ruku'i da sujjada ya ajiye ta, in ya tashi ya kuma ɗaukar ta, saboda yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna ƙauna ga ƴaƴayensa. Abu na gaba cikin hanyoyi shine janyo ƴaƴa a jika da hira da su da tattaunawa da su. Ko da kuwa kina ganin cewa abin da suke tattaunawa a kai nan ba mai muhimmanci ba ne. Domin da wannan ne za ki samu damar da za ki saurara daga abin da yake yawo a cikin zukatansu. Za ki fahimta menene iya miƙidari, ma'ana iya nisa ko zurfin da tunaninsu ya kai. Me suke buƙatar a gyara musu na fahimta, me suke buƙatar a seta musu. Amma sanda baki hira da 'ya'yanki, baki tattaunawa da su, to za su matso kusa da ke. In suna kusa da ke, cikin sauƙi za ki samu damar isan musu da saƙonni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk 'ya'yan da suke kewaye da shi, to yana jan su a jika, yana hira da su, yana matso da su, wani lokacin ya mai da su kamar manya yanda zai zauna ya tattauna da su. Abdullahi bin Abbas ya ba mu labari a cikin hadisin nan mashhuri, yake cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama ya hau kan jaki, sai ya goya Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu a bayan jaki, sai ke cewa ya gulam inni u'allimuka kalimat, Ya kai ɗan yaro, zan koyar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki sai Allah madaukakin sarki ya kiyaye ka. Hadisi ne mai tsawo, ma'anoni na aƙida wanda a lokacin ta iya yi wa Abdullahi bin Abbas bai zama lallai ya riski zurfin ma'anar waɗannan kalmomi ba, amma manzo Allah ya gaya mishi kuma ya kiyaye, sun zama mai guzuri a cikin rayuwarsa har ya girma yake hakaito wannan. Inda manzo Allah bai zama da su, bai tattauna da su ba, zai samu wannan damar ba. Da haka mu matso da ƴaƴayenmu a jika, mu tattauna da su, mu saba da yin magana da su, wannan zai sa su matso kusa da mu. Abu na gaba shine tausasawa. Tarbiyya ba da zafi ake yin ta, ba da kaushi ake yin ta ba, ba da matsantawa ake yin ta ba. Na'am, akwai lokacin da zafi zai shigo, amma al'asul shine tausasawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Nana Aisha, ya Aisha, alayki birrifq, ya ki Aisha, ki dinga bin al'amura a sannu sannu. Tausasawa da bin al'amura a sannu sannu bai taɓa shiga cikin wani al'amari ba face ya ƙawata shi. Kamar yadda duk al'amarin da aka zare tausasawa da bi a sannu a sannu a ciki, face wani al'amarin ya munana. In kina so a harkar tarbiyya ki samu yadda kike so, to sai kin zamanto mai tausasawa. Kar ki zamo mai hayaniya, mai hancini, mai kyara, mai duka, mai matsantawa. Za ki gina tsoro da firgici a cikin zuciyar yayanki. Ki zamanto mai tausasawa a cikin yanayin su. Kuma wannan ba yana nuna cewa ki shagwaɓa su, ki mai da su su miƙe ƙafa ba za su yi abin da ya kamata ba. In muka kalli tsari na shari'a da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu koyar da ƴaƴayen mu sallah tun suna shekaru 7. Mu kira su akan sallah, mu nuna musu ita, koyar da su, tashi kai sallah, tashi kai, tashi kai. Sai aka ce a doke su akan sallah in sun kai shekara 10. Tsakanin shekara 7 da shekara 10, shekara 3 ne a tsakani. Kina bi a sannu sannu kina kira, kina bi a sannu sannu kina kira, kina koyarwa. Ashe ba komai ba ne ba kai tsaye idan ya faru za a kai duka, irin yadda za ki ga wasu iyayen suna yi, su ɗauka da zafi daga yaro ya yi abu a make shi, sai ya zamo yaro yana tsoro. Za ki koya mishi tsoro, za ki koya mishi ya nisa da ke, za ki koya mishi ƙarya a haka in ya laifi ba zai iya gaya miki ba saboda yana neman abin da zai faɗa wanda zai zamanto ya ba mu wa kanshi kariya a game da ukuba ko zafafawar da kike yi mishi. Cikin hanyoyi da za mu koya daga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam akan sha'anin tarbiyya shine addu'a. Sha'ani na tarbiyya ya fi gaban mutum ya ce iyawata, ya fi gaban in ce ƙwarewata, ya fi gaban in ce tashi na tsaye, ya fi gaban in ce aini na iya ne ta musamman ne. Lallai ne mutum ya sa addu'a. In muka kalli yadda annabawa magabata suke yin addu'a akan Allah madaukakin sarki ya ba su zuriya ta ƙwarai tun kan a samu 'ya'yan. Sannan in an samu 'ya'yan kuma suke bin 'ya'yan da addu'a, kai har ya zamanto a Alƙur'ani wurare daban-daban daban Allah madaukakin sarki yana gaya mana, kai ba ma daga kan annabawa har zuwa kan salihai yadda suke yin addu'a akan ƴaƴayensu. Za mu san cewa ashe addu'a al'amari ne mai muhimmanci akan sha'anin ƴaƴa. Da haka sai mun tsaya tsayin daka akan tarbiyya akan ƴaƴanmu, Allah madaukakin sarki ya shirya mana su. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام yake wannan addu'ar, ina gani da ki. Da haka ‘ya'ya tun kan a same su a yi addu'a, in an same su a yi addu'a, ana tarbiyya a yi addu'a, in sun girma a yi addu'a, domin ɗan adam har kullum baya amintuwa daga kaucewa ko zamewa akan abin da yake na gaskiya zuwa faɗawa hanyar ɓata sai da taimakon Allah madaukakin sarki. Da haka mu kasance masu yi mawa ‘ya'yayenmu addu'a akan abin da yake na Allah ya tabbatar da su akan abin da yake na daidai. Wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kasance na yi mawa ‘ya'yayensa addu'a da iyalansa baki ɗaya. Wannan suna daga cikin kaɗan na hanyoyin da idan muka sanya su akan sha'anin abin da ya shafi tarbiyya, to za mu samu ‘ya'yaye wanda za a yi alfahari da su, za mu samu ‘ya'yaye wanda mu kanmu za mu ji daɗinsu kuma al'umma za ta ji daɗinsu, za ta amfana da su. Dole zan dakata a nan saboda yanayi na lokaci, na cinye lokacin da aka bani tun ɗazu. Da haka ina roƙon Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya sanya mana albarka a kaɗan ɗin nan da muka tunatar da juna. Abin da na faɗa na daidai, Allah madaukakin sarki ya sa mu yi tarayya da ni da ku a cikin lada, ya sa mu amfana. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya yafe mu kuma nusar da mu wannan kuskurewa.
Wannan aure da muka haɗu domin sa, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikinsa, ya azurta su da zuriya tayyiba. ‘Ya'yanmu da ƙannenmu, ‘yan mata da zawarawa, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mazaje na ƙwarai. Waɗanda suke cikin gidajen aure, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da kwanciyar hankali a cikin gidajenmu. ‘Ya'yayenmu Allah ya shirya mana su, ya ɗora mana su akan tafarki madaidaici. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.